إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, godiyan da babu iyaka, sarki mai kowa mai komai. Bayan mun yi ma annabi salati da shi da iyalan gidansa, muka sakankance cewa babu abin bautawa da gaskiya fashe Allah, kuma annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu, domin wanda ka shiryar da shi shine shiryayye, wanda ya bata kuma babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Bayan haka, muna mika gaisuwanmu zuwa gare ku al'umma matan da ke wannan kan wannan daddali Jam'iyyatul Hidaya, ina muku fatan alkhairi, barkanmu da warhaka. Ubangijinmu Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi tubanmu. Waɗanda suka sha ruwa a cikin moto, Allah ya karɓi azuminsu, ya sa sun yi asa'a, ladan da ke ciki Allah ya sa ma musu cikin mizani. Mu kuma da muka saura baya, Allah mu roke ka ka samu maraita lafiya, ka iya so kuma ka karɓi mana azuminmu. To alhamdulillah, yau muna tashi tafsiri kan Suratul Buruj. Za mu duba Suratul Buruj, wani irin karatu ne za mu ɗauki ciki, sa'annan menene Allah yake umurtanmu da shi, me kuma ne yake haninmu da shi a cikin wannan sura. Wannan sura ta soma da rantsuwa. Allah ya soma ne da yi mana rantsuwa a cikin wannan sura. Sura ne wanda take mai girma, sura ne wanda take mai daraja, sura ne wanda Allah ya ba mu labarin wasu mutane akan a waɗanda suka yi rayuwa a cikin duniya da irin mugun da suka aikata da irin abubuwan da suka yi, domin saboda mu ji in ya so mu doki ciki mu kara imani, sa'annan mu kara kusanta da Allah, mu kara hannuwa ga abin da Allah kuma baya so. To farko Allah yana rantsuwa da sama ma'abociyan taularai. Ya ce wasama'i zatil buruj. Allah ya ce ina rantsuwa, na yi rantsuwa da sama ma'abociyan taularai. Wani mazaunin taularai inda taularai ke zaune. Idan kika cire idonki sama za ki ga dare ya yi, ga taularai ko ta ina barjam. To Allah yana rantsuwa da wa'annan taularan. Ya kuma yi rantsuwa wal yawmil maw'ud. Allah ya ce ya yi rantsuwa da ranar alkawali, shine ranar tashin alkiyama. Allah ya tunyi alkawali cewa bayan rayuwanmu akwai mutuwa, bayan mutuwa kuma akwai tashin kiyama. To tashin kiyama da muke ji kulli yaumi, Allah yana rantsuwa da wannan tashin alkiyama. Wa shahidin wa mashhud. Wa shahidin wa mashhud, malumma da yawa sun yi bayani akan wannan fasaran shahidin wa mashhud. Wasu suka ce wa shahidin wa mashhud, shahidin shine ranar juma'a, mashhud shine ranar idi.
Wasu suka ce wa shahidun wa mashhud, wasu suka ce Allah ya yi rantsuwa da ranar Idi da ranar Arfa. Wasu maluma su kuma suka ce wa shahidun wa mashhud, Allah yana rantsuwa da Annabi Muhammad da sauran annabawa da al'ummansu duka baki ɗaya. Annabawa tun an ya rantsuwa da Annabi Muhammad da annabawa wa'annan da za su zo gobe kiyama, dukansu kowa zai zo ya tsaya ya shaidawa al'ummansa ranar tashin alkiyama. Wa mashhud, wasu kuma suka ce shine ranar tashin alkiyama. To bayanan maluma kan wannan shahidin wa mashhud yana da yawa, kowanne muka ɗauki walillahi alhamdu duka, wallahu ta'ala a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala shi yana da ikon ya iya yayi rantsuwa da duk abin da ya ga dama. Allah ya yi rantsuwa yanzu da taularai, ya yi rantsuwa da ranar tashin kiyama, ya yi rantsuwa da annabawa da al'ummansu, ko ya yi rantsuwa da Annabi Muhammad da annabawa da za su zo su shaida gobe kiyama su ya'ani da al'ummansu da abin da suka zo musu da shi. To Allah shi yana da dama ya yi rantsuwa da dukkan abin da ya ga dama, amma mutum ke ba ki da daman ki rantse da abin da kike so. Allah shi ke da dama, shi ya yi halitta, domin abin da ke cikin sama da kasa duka nashi ne, shi yasa yana da daman ya yi rantsuwa da abin da ya ga dama. Kamar mun ga ya yi rantsuwa da yawa, ya yi rantsuwa wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha. Dukan nan rantsuwa ne Allah ya yi, saboda lokaci ba za mu yi bayani su dalla-dalla ba. Allah ya rantsuwa da rana, ya yi rantsuwa da mai yini, ya yi rantsuwa da ran mutum zuka dai gashi, ya yi rantsuwa wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha. Duka rantsuwa ne Allah ya da shi. Amma ya yi rantsuwa was-sama'i zati was-sama'i wat-tariq, dukan ga Allah ya yi rantsuwa da shi. To amma da ni da ke mai Allah ya ce mu mu yi rantsuwa da shi? Allah mu ya ce mutum Ibnu Adam, ke da kike bauya idan za ki yi rantsuwa ki rantse da Allah. Baki da dama ki ce na rantse da hadda ranan da muke cikin ga Allah ke da lokacin shi ya ce wa shamsi wa duhaha. Ke baki da daman ki ce na rantse da hadda ranan da muke cikin ga, na rantse da watan ga da ya fito, na rantse da kabarin babana, na rantse da farin da aka rufe umana, na rantse da Kaba, na rantse da wadanga duka su Kaba duka ba a rantsuwa da shi, yana daga cikin shirkal asgar. Kina da dama ki ce na rantse hadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duka an hana musulmi ya yi rantsuwa. So dewa muna da mutum na so idan za a yadda da maganan shi sai ya ce na rantse da kabarin kakana, an karya nike yi kaza ya yi mini kaza, na rantse hadda farin da aka hadda sallah biyarin da muke yi. Yar uwata, haramu alaiki, mamnu'u fil islam, ba daidai ba ne ki rantse da abin da kika ga dama, daidai ne ki rantse da Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda ke son ya yi rantsuwa duka ya rantse da Allah. Ya ce falyahlifu billah, Gaskiya kike faɗi magananki, ki rantse da Allah. Allah, wallahi, billahi, tallahi, rantsuwa ukun ga shine rantsuwan musulma, shine rantsuwan musulmi. Ba daidai ba ne ki rantse da wani abin halitta. Allah ya halitta, shi ke iya rantsuwa da abin da ya ga dama. Na rantse da kwalankwasi ko kwalankwasa ake cewa, na rantse hadda girgije nan da ya sauko, na rantse hadda wannan. Subhanallah, musulma na ƙwarai ba ta rantsuwa da komai shi Allah, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ke kuma da za ki yi rantsuwa, ki rantse da Allah. Wanda zai yi rantsuwa da Allah kuma ya yi gaskiya, ya ce man halafa billahi falyasduq. Ki sakankance maganin da zaki faɗin nan gaskiya ne, ba haka ba za ki samu laifin ƙarya, sa'an nan ga laifin rantsuwan da Allah da kika yi, don Allah ba saranki ba ne, Allah ba saran kowa ba ne, Allah ya girmama kan kowa, shi yasa ya zama akbar, Allahu akbar, Allah yana da girma. Yan uwaye mata, mu ji tsoron Allah. Kada ki je kina rantsuwa, wallahi ba zan je, wallahi ba zan yi kaza ba. Kuma idan kika yi rantsuwa kuma kika koma kika yi abin da kika ce ba ki yi, kuma Allah ya ce za ki yi azumi. Eh, Allah na riƙe mutum da rantsuwan da ya yi na taƙidi cikin zuciyanki. Kika ce ban yi, to tun da kin rantse da Allah, kake wasa da Allah. Baki yi, baki yi ne. In kika ce kin yi kuma, ki yi ƙoƙari tun da kin rantsuwa ki yi. Jama'a, muna fahimta? Allah ya sa mu gane. Saboda shi yar uwa, idan za ki yi rantsuwa ki rantse da Allah. In ji Annabi Muhammad, ya ce man halafa billahi falyasdiq wa man halafa lahu falyarda wa man lam yarda falaysa min Allah. Idan mutum tsakanin shi da Allah ya yadda, ya ce wallahi tsakanin shi da Allah ya faɗi, kai da aka yi rantsuwa ka yadda, in karya kike yi tsakaninki da Allah ne. Allah, wallahi, billahi, tallahi, tsakaninki da Allah zaki yi. Ke da aka yi miki rantsuwan ki yadda. Annabi ce wanda bai yadda kuma ba shi tare da Allah. Ashe ke da zaki yi rantsuwan, to ki yi tsakani da Allah. Kaki yi laifi ki zo kina rantsuwa, kina son amara ma laifinki baya, kina son amara ma karyanki baya. Ki san cewa Allah wanda yake alimun bi zati sudur yana kallon ki, ya san komi. La yakhfa alaihi minhu shay'un. Allah ba abin da ke ɓoye masa. Saboda shi, ‘yan uwaye, Allah ke da dama ya yi rantsuwa, Allah ke da dama ya rantse da abin da yake so, amma da ni da ke ba mu da damar rantsuwa, sai dai mu rantse da Allah. Ke da kika rantse da Allah kuma ki yi gaskiya, ba haka ba kin aza laifi, laifin rantsuwa ga laifin ƙarya kuma da kika yi gobe kiyama. Allah ce wailun yawma idhin lil mukazzibin. Allah ka fishe mu ciki. Menene sanadiyar rantsuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi? Ya rantse da wayannan abubuwa masu girma domin kamin mutum, kamin Allah shi yana da, don ya san kiman abin da ya halitta, shi yasa yake me yake rantsuwa da shi. Shi yasa aka hane ki ke ma ki san girman Allah da darajar Allah don ki yi rantsuwa da shi, don wanda abin da zaki rantse da shi kina ga wannan abin yana da amfani kenan. Kabarin ummanki, kabarin kakanki, kabarin babanki, farin da aka rufe ummanki, Kaba da wane ne da Yasin, dukan gada ake rantsuwa da shi, dukansu ba su kai Allah girma ba. Na rantse da Ubangijin Kaba, na rantse da Ubangijin da ya sauko da Alkur'ani, na rantse da wanda ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ko na rantse da Ubangijin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.